Hausa One TV, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye.
Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.
To fa, 'yan Shi'a na zargin suna ƙalubalantar Yakubu Muhammad, jarumin Kannywood, da karɓar kwangilar wata aikin fim wanda yake danganta su su 'yan ta'adda ne. A kwanakin nan ne aka fara ɗaukar wani shirin fim na 'yan kudu, wato Nollywood, mai suna Fatal Arrogance, wanda jarumin Kannywood Yakubu Muhammad ne shine yake jagorantar shirin fim ɗin. Sai dai ko da fara ɗaukar wannan shirin fim ɗin, tun kafin a kammala aka fara ganin rubuce-rubuce na Allah wadai da kuma nuna rashin jin daɗi daga mabiyan wannan ƙungiyar, wato ta Islamic Movement of Nigeria, wato Shi'a, kan cewa wannan shirin fim ɗin ba komai yake so ya nuna ba sai tozarci gare su da kuma addinin Musulunci baki ɗaya, a cewar su su mabiya wannan ƙungiya ta Shi'a. Inda a rubuce-rubucen nasu sun fi ganin baike, ko kuma mu ce sun fi ganin laifin jarumin Kannywood, wato Yakubu Muhammad, kasancewarsa shine kaɗai sananne ɗan arewa kuma musulmai a cikin shirin, kuma ya kasance tauraron cikin shirin, wato shine jarumi a cikin shirin fim ɗin. Ko da ganin hotunan da suke yawo na shirin, za ka fahimci cewar abin ya yi alaƙa da mabiya wannan ƙungiyar ta Shi'a, duba da irin baƙaƙen kaya da matasan suke sanyawa suna zanga-zanga, wato suna zanga-zanga da duk da baƙin ƙyalle a ɗaure a goshinsu. Ga kaɗan daga cikin dai irin hotunan kamar yadda kuke gani. Waɗannan gabaki ɗayansu samari ne na cikin shirin fim ɗin, wato mai suna Fatal Arrogance. Ba wani abu ne ya sanya waɗannan mabiya Shi'a ba, wato wannan ƙungiyar Shi'ar, suke ƙalubalantar Yakubu Muhammad akan wannan shirin fim ɗin da suka ringa ganin hotunansa an fara sakawa, wanda shigar da aka yi a wannan fim take nuna ba wata shiga ba ce ba da irin abubuwan da ake aikatawa a fim ɗin, illa abubuwa ne wanda ƙungiyarsu ta Shi'a su ne suke aikatawa. Sannan kuma ga baki ɗaya kayayyakin da aka yi amfani da su a wannan shiri na fim ɗin kaya ne baƙaƙe kuma da sanye da baƙaƙen ƙyallaye a goshinsu, inda kamar yadda kuke gani matasa ne ga su nan duk baƙaƙen ƙyalle ne a goshinsu, sannan kuma gashi baƙaƙen kaya ne a jikinsu, inda suke nuni da dukkan wasu abubuwa da Shi'a suke yi. Wannan ce ta sanya wannan mabiya addinin, ko kuma mu ce mabiya ƙungiya ta Shi'a, suke ganin cewar ba wani ne da laifi ba illa Yakubu Muhammad, shi kaɗai ne Bahaushe kuma shi kaɗai ne musulmi, shi ya karɓo kwangilar aikin wannan fim ɗin, shi yasa suke ƙalubalantarsa. To dai dama an ce laifi dai idan kana yin sa, ko da ka san laifin kake yi, idan aka zo ana magana a kansa za ka ji ba daɗi. Babu shakka wannan shirin fim shiri ne wanda yake nuni da irin abubuwa da 'yan Shi'a suke aikatawa. Wannan shirin fim yana nan dai yanzu ake ɗaukan wannan shirin fim ɗin. Kamar yadda kuke gani, Yakubu Muhammad shi yake jagorantar wannan shirin fim ɗin, wato mai suna Fatal Arrogance, sannan kuma shi ne jarumi a cikin shirin. Shin magoya baya ko kuma masu sauraron mu, menene ra'ayinku dangane da wannan shiri da ake sa ɗauka sabo na Yakubu Muhammad wanda yake jagorantarsa, inda 'yan Shi'a suke ikirarin?
Cewar suna ƙalubalantar Yakubu Muhammad ɗin akan wannan shirin fim ɗin ba wasu ake kwaikwaya ba, illa su ake kwaikwaya, sannan kuma suna ikirarin cewar wai musulunci shi ake yi wa cin mutunci a faɗarsu. Shin ya kuke gani, wannan shirin fim ɗin ya yi daidai ko kuma a tunaninku wannan shirin fim ɗin bai kamata ba? Muna jiran sauraron ra'ayinku a dangane da wannan batu da muka tattauna. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyin da kuma labaranmu idan mun ɗora.
Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.